Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Takaicin Wasu. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da wanda bai danna mana subscribe ba, da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana like, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Takaicin Wasu kashi na 112. Tuni ta ji ta so mai a zaune a wajen kallonsa da yanda yake son ya sa ta gaya masa abin da bata yi niyya ba. Ganin tana kallonsa ne ya ɗago haɓanta ya haɗa bakin su waje guda don ya rikita ta, sai da ya sauke nauyin numfashi kafin ya shiga juyi da harshenta a nashi yana kuma wasa da shi. A birkice ya ga ta juyo ta rungume sa tsam kamar za ta ɓalla shi. Wani ƙaƙƙarfan nishi ta sake masa sanda ya razana. Ya kalli fuskar ta, gani yayi idanunta sun yi liyi sun canja kamannu. Suka ci gaba da sumbatar junansu. Ya ci gaba da cukurkuɗarta, yana gogar jikinta, yana squeezing ɗinta, yana smoothing ɗinta very hard. Karkarwa jikinta ya soma ƙoƙarin yi ya zare towel ɗinsa, ya tsaya daga shi sai shi. Duka hannunsa ya cusa cikin nata towel ɗin ta yana mulmula mata cibulanke. Nishi nishi take, alama abin ya shige ta sosai, amma bata so ta nuna masa hakan da wuri saboda bata gane kan abin da take ji ba. A bazata ta zage ta tsala masa ihu. Da sauri ya sake ta ya ce, "Ish, lafiya ko? In ce lafiya ko?" Ta kwaɓa fuskar ta ce, "Ai na ce kar kai mini, it is paining me." Fuskar ta ya bi da kallo, suka shashance fuskar sun a tare, ya ce, "To mene kuma? Ba ke kika fara ba? Tun jiya nake tambayar ki, kika ce mini kin warke." Ta ce, "Ai daga cewa ciki na neman ciwo." Ya ce, "Ai warkar da ke nake yi, your man is a doctor." Kamar da wasa suka fara wani very funny conversation. Ta ce, "Mm, daurewa kawai na yi." Ta sauke karaman hawaye. Ya dawo ya zauna ta gabanta kamar wanda ke lallaban budurwarsa zai kwana da ita. Ya ce, "Wallahi ba zan barki da ciwon ciki ba, sai dai in ƙarya ni ma kike mini akan warkewan. Kuma bakin ce ba za ki kina ƙarya ba." To gano na ta gano sari so yake yi ya ji ta ce wani abu, sai ta kalle sa a shagwabe. Bata ce mai komai ba. Ya ce, "Look and promise, duk abin da zan miki yanzu jinya ne. In har bai miki ba, ki ce stop. No, don't say stop, just push me out, kin ji?" Ta gyaɗa mai kai. Towel ɗinta ya soma cirewa. Tsoron na nan dai, amma sai ta zuba masa ido saboda of what she is feeling wanda bata gane kansa ba. Tsugunnawa ya yi a gabanta yana duban gabanta. Duban ƙofar da ya gashi is inflaming kaɗan saboda turjen da ya mata jiya, amma ya san in tana da dauriya ba za ta rinka jin shi sosai ba. So yake suna haɗa ido, amma sam bata yarda ba. Can ya kai hannunsa kan cibilankenta ya fara latsawa. Ta ga mutum ya hauro sama ya same ta, ya shiga wasa da su a bakinsa. Tsaban iya yi har yana hura mata iska kamar ya samu balloon. Kuma ba ƙaramin daɗi take ji ba, feeling like that what she need. Tuni ta soma fita hayyacinta, amma haka ta daure dai. Gashi ya ƙi yin shiru, sai ya dube ta sai ya ce, "Na bar nan bai ya miki sauƙi ko na ƙara hannu?" Wani bin maganarsa baya iya fita ma in ya cusa bakin cibilanken a bakinsa. Ita dai sai dai ta gyaɗa mai kai. Ta gama yin sanyi sai ido take cirewa. Abinda take ji a jikin nata ne ya ishe ta. Ta ce, "Ni kam ka bari, zan ture kafa." Ya ce, "A kan me?" Ta ce, "Ai ciki na ce maka, nan ba nan ba." Ya ɗan sosa kansa kamar da gaske. Ya dawo kan marata ya ce, "Ai sorry, na mance ni. To na ga cikin naki." Yana kai hannunta tana rufewa, yana kai hannunsa tana rufewa, yana kaucewa. Ya ce, "Ba na gani, kwanta mana akan gadonki." A tsorace ta kwanta flat, hannunsa yana yasa yana shafa ilahirin cikin nata. Yanda take amsar hannun nashi yana tsilale mata cibiyarta is beyond his thought. Ta fara jin kamar nishin haihuwa za ta yi. Numfashi take saukiya masu zafi, tana kuma kankame jikin nata. Ya ce, "Sorry, I'm gonna relieve you, okay?" Ya miƙe ya daɗa gyara position ɗin dam dam. Ta riƙe hannunsa ta shiga girgiza kai a rikice, za ta fashe masa da kuka. A hujajen ya taro bakin nata da wani Hot sumbata. Already ya fara gane sha'awarsa take ji sosai. Yana murmushi ya ce, "No way, trust me, abinda zan maki zaki ci sauki in bai yi ba. Ai na gaya miki abinda zaki min ko?" Da kyar ta gyaɗa kai. Yana kammala jawo ta ƙasa, ya shiga shafa illahirin ƙasanta gabaki ɗaya. Idanunta ne suka lumshe don kansu. Ta sake nishi wani mai nauyi nauyi, tana jin zufa zufa a kanta da ƙirjin tare da zubda ruwan sha'awa mai uban yawa ta ƙasanta. Bai ɓata lokaci ba don ya san zai iya losing wannan chance ɗin in ya tsaya sanya. Hannu ya soma yawo da shi yana wasa da duk wani fatar da ke jikin ƙasar nata yana murza. She did not mind the pain. A haka shi ma ya rufe idanunsa. Ta kasa dauriya, ta soma masa kuka a bayyane. Muryarsa yana rawa, jikinsa duk ya ɗauki ɗumi. Ya ce, "Yaya ne?" Ta kasa magana, sai mm take furtawa a ruɗe. Ya ci gaba yana kuma yi yana yi, ruwa yana soma fitowa, sai ya sa yatsarsa ɗaya ya ɗan shafa. Ta ce, "Wayo Allah na." Sannan ta sake ta saki jikinta cikin wani yanayi. Bai iya cewa komai ba, shi ma ya shiga zautar da ita da hannunsa cikin salo, yana daɗa gano ta tsabar buƙata shine da take ji bata ma jin ko zafi, ko ba ta jin ma ko zafin yanayin. Yana jin tausayinta ne, yana kuma cewa, "Na bari, na bari." Bata magana sai nishi da firgicin jin daɗi. Haka ruwa na sakowa sosai don kan ɗan yatsansa har na ɗiga. Can ta shiga mimmiƙewa tana kuma shure-shure. Shi kansa ya ji shi a point, sai ya kuma ɗage kafarta. Yana ɗaga kafar nata ne ya cusa kansa ciki, ya shiga zuƙa tana kuma yana kuma tsotsa wajen. Kuka mai ɗauke da mutuwar jiki ta sake sakewa, tana ta karkarwa, tana kuma yarfe hannunta. Ta shiga uku. Murmushi kawai yake amma ya baya ko ɗagowa bare ya yi magana. Ta ciki ta ci gaba da surutai, tana ta cewa ya bari, amma bai ga ta ture sa ba, sai ya kafa hujjan da hakan zuciyarsa cewar tana jin daɗin hakan kuma tana buƙatar sani sosai. Sai da ya ga tana neman shiɗewa ne ya dawo face ɗinsa har ya yi ɗim da zufa, duk bakinsa a jike. A kasale ce, "Na bari to, na bari ko?" Ta yi saurin cewa, "Mm." Ya ce, "Karya kenan, ni ma ai yanzu na kamo da ciwon cikinki, bari na ƙarasa." Tun kan ya kai bakinsa ta ce ta sauke nishi sosai dai sai da ya ji tana hargowan za ta yi releasing. Da sauri ya saki ɗayan kafan nata. Ya san yanzu ba a hankalinta take ba, so ba za ta hana sa sakewa ba. Ya rigo nashi yana ɗan matsewa a bakin ramin nata. Nishi ya saki, ya ɗan ja fuskarsa kaɗan, yana jin ɗumin ruwan da nata a gaban face ɗinsa kuma ya kusan cikewa. Wani ƙara take yi na gajiya da kukan shagwaba mai cike da gamsuwa abinda yake yi mata. Duk da halin da suke ciki bai hana shi sa harshensa ya ɗebo mata ruwan daɗinta ba ya zubar ba. Cikin yanayin tsokana ya ce, "Look, kin ga ciwon cikin naki ashe da yawa yake, da kin faɗa tuntuni da ina cire maki shi kullum." A kunyace ta yi saurin jawo bedsheet ta rufe jikinta da shi. Binta saman gadon ya jawo ta jikin shi, suna sauƙi ajiyar zuciya a tare. Sumbata ta yi mata kusa da kunnen ta, ya furta, "I love you." Sai ta juyo kaɗan ta kalle sa a hankali, ya ga ta ɗauke kanta ta lafe masa a kan ƙirji. Shafo ta ya shiga yi, idanun shi a lumshe, daɗin hannun shi ne yake calming ɗinta har sanda ta ji sanyi. Can ya kuma ya kama fararen yatsun hannunta yana murza, ya fara saki mata wasu cool sumbata masu sanyi a kumatunta da kuma bakinta da kan hancinta. Ta lumshe idanunta, numfashinta can ciki, tana jin yadda hakan da yake yana zautar da ita. Ganin ta shagala ne tana maida masa martani ya sa shi haurowa samanta. Bai yi wata wata ba, ya shiga tsakankanin kafafunta ya fara tura mata abinsa a ciki. Tunda suka fara wannan salon cikin sanyi bata yi firgici ba. He was not going round, amma a ko'inanta take jin shi. Hawaye ne kawai akan fuskarta yana malala daga rufaffen idanunta. Tana jin yadda yake sake mata ƙarfin shi da kuma zaucewarsa a cikin nishinsa da ƙwayar idanunsa da sukan yi sanyi in yana tare da ita. Wani irin murza fatar bayan shi take yi da yatsan hannunta, tana kuma shafa mai bayan shi, and it become her only way of letting him know she wants him. Ya sha mamaki da taima yadda yake karawa a tunanin shi, tunda sun yi jiya ta sha da kyar, yau kam sai inda Allah ya. But he is amazing at how she numbering the pain take karɓan shi.
San cewa ita kanta ba sauranta bane ba, a mafarki da tunani abin yake zo mata, tana jin she need to be with a man tirelessly. Wannan yanayin son saduwar da take din wanka amare ne da aka yi mata na al'adan wa'ancan mutanen ne, kuma shi yake so ya yi hurting ɗinta. Da ma dokar abin ba za su ji komai in namiji bai taba su ba, amma muddin namiji ya taba su to sun dinga jin suna so ya yi ta yi da su kenan, kuma ba sa dawowa daidai har sai tsumin ya rabu da jinin jikinsu. Nashwan bai kwatanta gane wannan abun ba, kuma sosai Zara ta sake karɓan wata durja a wajen nasa, dan sai da ya kusa fidda ita cikin hayyacinta a ranar. Abinci ma kafin ta iya ci sai da ya yi mata allurai don bata ko iya tsayawa akan kafarta. Zaira bata tsinana komai ba sai aikin kwanciya a jikin shi. Shi ya yi mata komai, wanka, saka kaya, shafa mai, sallan ma dan ba a yi ne da karɓa mata. Sosai ya ga ƙoƙarinta, duk da dama ba ta yawan ce masa komai. Ta ji alƙawuran ƙauna da yawa, haka haka ma kyautar ababen duniya da ya babbata. He spent almost half of the day yana gaya mata kalar daɗinta. Dama shi can bai jin kunyar furta komai. Kwana 2 haka rayuwarsu ya kasance a birkice. Daga sun hau gado sai ya jawo ta jikin shi, to ko bai san jigata ta sai ta saƙalo shi da shakwabanta. In zai mutu yana tambayar ta ta ƙoshi da shi, ba za ta ce mai e ba, amma in zai koma ba ta taɓa hana shi, sai dai ya sha kukan shagwabarta. Ko a jikinsa baya iya gajiya da yi mata babu daɗi a wajen, har wa yau ma in an yi sai an yi gashin ruwan zafi. A kwana 2 kacal, amma ba ƙaramin buɗata ta ciki yayi ba, saboda yanda yake je mata. Zai yi morning, evening and night. Wani bin ma na wajen wanka ya fi gajiyar da ita. Daga yau wuta sai ita ba daga da ya ɗau wuta sai ita ma ta buɗe mashi hanya nan da nan, sai ya ji kan shi ciki yana kuma kundin bala. Kullum cikin damshi take, gata da ɗumin wurin da kuma fitowar ruwan lokacin da suke yin abin, ga wani ɗan uban cikowar gaba da yake sa shi jin ta kullum a matse. Salanta na bala'in gamsarwa da rikitar da miji, duk da dama shi ba mai yawan sambatu bane ba, amma alaman zaucewarsa takan nuna ba na wasa bane. Shakuwa ta ban mamaki ne ta fara shiga a tsakaninsu. Kullum tana manne da shi, shi kuma yana nuna babu komai a gabansa sai ita. Tsabar rawan kafa duk wani password ɗin shi ya bayyana mata. He wanted to plan a future with her. Yana so ya bata key ɗin controlling rayuwar shi ne yanda take so, bai damu ba. Tunda ya ga tana bashi jikinta sosai, sai ya fara jin sun riga sun zama jini ɗaya, ruhi ɗaya, duk da dama kamar yanzu jikinta bai gama sabawa da shi ba. Tightness ɗinta yakan sa ya ji a ransa kamar a halittarsa ne ya mata girma yake azabtar da ita. Yau Asabar kwanan su 5 kenan cap ɗinta yana ta bata labarin cewa an gaya masa a nan iyayensa suka fara zama bayan ɗaurin aurensu, and he felt proud about it, da shi ma a nan ya gama sanin ta ya mace, ita ma ta maida sa namiji. Zaira sai dai ta yi murmushi ta kwanta a jikin shi. Yanzu tsantsan sha'awar mijinta ne ke damunta gaba ɗaya. Ta rasa ta ina ne abin ya yi kauri ya mata mummunan kamu marar linzami. Yau ma cikin dare wanka suka yi tare, nan ma ya gajiyar da ita da wasanni kala-kala har ta bigire da bacci a hannunsa da towel ɗaure a ƙirjinta. Ya shigo da ita ya shimfiɗar da ita akan gado. Wani muhimmiyan kira ya sa ya miƙe tsaye ya bar ta a nan ɗakin. Kusan awa ɗaya ya ce yana wayar bai gama ba sanda baccin nata ya ɗan yi nisa. A natse yake ɗaga kafafun shi yana tahowa har ya iso inda take kwance, ya tsaya cak yana ƙare mata kallo. A hankali ya kai hannun shi zai taɓa ƙirjinta, sai ya ji ya kasa, kawai ya zuba mata idanu yana ci gaba da kallon nata. Zuciyarsa ke tsananta bugawa. Ɗauko ta ya ɗaura mata towel, sannan suka dawo ɗaki. Da sauri ya dawo da gefenta ya zauna, ya sanya hannun shi duka ya juyo da ita. Yana juyo da ita kuwa towel ɗin da ke ɗaure a jikin nata ya karkace ya kwance. Idanun shi ne tsar akan fresh little cibulankenta da suke tsaye kyam, sai sheƙi suke da kuma ɗaukar hankali. Kafe siye da rikitattun idanun shi yana jin yadda zuciyarsa ta tsaya cak ta daina harbawa. He have a lot in his mind na yadda zai yi da su, amma baya iya saboda muguwar zakuwar da ke dibar shi each time in suna tare.
But a ran shi he really wanna explore her a ta ko ina cikin gaɓoɓin jikinta. Yana so su yi irin freaky, yana so su yi irin rayuwar auren nan nuna wanda matar shi za ta kure shi, shi ma ya kure ta. Gaba ɗaya ya gama sawa a ran shi that he will make her feel na daban a cikin sauran matan duniyan nan. Yanayin tunanin shi ne ya fara sauya ma length ɗinsa numfashi, yana jin ta tana miƙewa har tana dangling ta cikin towel ɗinsa. Ji ya yi tsigar jikinsa yana ci gaba da tashi, can ya ji kamar ba zai iya ba. A hankali ya zara towel ɗin da ke jikin nasa, ya rungume ta gabaki ɗaya. Ta faɗo jikinsa a murgine, yana jin dirar dukiyar fulaninta bisa ƙirjin shi. Tuni ya ji ya mimmiƙe tsaye. Tsintar kansa da soma wasa da ƙirjin nata wanda ba su da wani girma sosai, amma laushi sosai suke masa da daɗin taɓawa. Sosai yake shashafa su, ya haɗe da murza kan cibilanken. Duk sai ya ji ya ruɗe, yana kuma ƙara son jin ya ruɗa mata jikinta da salonsa. Lips ɗin shi ya ɗora a kan cibilanken, yana kuma ta wani irin tsotsa sanda Zaira ɗin ta yi juyi cikin baccinta. A haka ya ci gaba da yi, sabida a duniya hakan yana ɗaya daga cikin abin da yake bala'in so. A hankali a hankali yake sha tare da kuma zagayewa da harshensa, yana dannawa akan cibilanken nata da tail ɗin tongue ɗinsa ta yadda ba za ta ji zafi ba. Dan shi kansa so yake yi wata rana ta ce ba za a taɓa shan kan cibulankenta ba kamar yadda yake sha mata ba. Duk ya ruɗe, ya gigice, ya soma mantawa ma da kanshi. Cibulankenta banda shan matsa babu abin da suke samu a hannun shi. Nan tun da ya daddanna daɗin ta gaba ɗaya zuciyarsa take, ya ɗanɗani daɗin ta gaba ɗaya, zuciyarsa take cikin halin tsananin shagaltuwa da ita. A hankali ya kai hannun shi ƙasan marata, yana shafawa, yana wasa da gurin, yana wani irin nishi nishin sa, yana bala'in son ya shige ciki, amma in ya tuna cin wahalar da yake mata sai ya ji tausayinta ma ya kashe masa jiki. Ita kam baccinta take yi, sai wani kankame shi take ba tare da sanin ta ba ma. A hankali ya shiga shashafa ta, yana wasa da hannunsa akan cikinta da kuma mararta, har ya zira finger ɗinsa cikin ƙasanta, yana jin tsabar ɗumin wajen. Wani lumshe idanunsa ya ɗauke yana ɗauke yana jan nauyin numfashi. Cusa ɗan yatsansa ya shiga yi, yana kuma jujjuya sa kaɗan kaɗan a yanda bakinsa da lips ɗinsa duka suka koma kan cibilankenta, yana aikin sarrafawa. Zaira ba tare da ta buɗe idanunta ba ta fara motsawa cikin wani irin yanayi. Tsintar hannunta ya yi a cikin shi, tana mayar masa da martani cikin wani irin salon da ya so ya gigita shi. Daɗi yake ji sosai in tana shafa mai ƙirjin shi da kuma kan shi, sai ya ji kamar kunce shi take yi ga baki ɗaya. Gaba ɗaya ya gama fita hayyacinsa a jikinta tun da ya kai hannunta kan cibalankenta ta kama mashi, ya sake ruɗewa cikin cibilankensa kai ta ruɗe sake, ya sake ruɗewa cikin natsuwa take murza masa har da gashi gashin da ke kwance a faffaɗan ƙirjin. Cikin wani yasahiyar yanayi ta kamo cibilanken nasa a bakinta tana murza a hankali. Wani irin numfashi yake fitarwa mai gauraye da daɗin da ya tsinci kansa a ciki, tare da sake jin kwaɗayin gigita ta mata jiki ta hanyar sake zira yatsansa can ƙasanta. Mirgino da ita a rikice ta dawo ƙasan shi tare da gyara mata kwanciya, sannan ya cire towel ɗin da ke jikinsa, ya haye nata duka, ya yi gefe da shi tare ya yaye nata duka, ya gefe da shi tare da ware mata kafafunta. Ya sauke bakinsa cikin ƙasanta, ya zura harshensa cikin wani ciki, yana shiga yana juya da harshensa kamar ya samu abinci. Cikin baccin Zaira ta hau lashe baki tana nishi mai sauti mai ƙarfi. Take ta fara juyi da kanta, can ta furta a kasale, sai faman turo masa a ƙasanta take yi yayin da take can cikin duniyar baccinta, wanda tunaninta ya soma tsinkewa da manta azaban da take sha a hannunsa. Kwana 2 yau ma bai yi wata wata ba, ya saita kan abinsa cikin ƙasanta, yana kuma tura ciki, yana wani irin zautaccen nishi. A hankali a hankali yake bi da ita don karta firgita, but kafin abin ta shige ciki, zazzakar ni'imar da yauƙin daɗi da ke cikin jikinta, shi da kansa ya fara zaburar zaucewa. Shafo ta ya dinga yi yana kiran sunanta cikin lallashi. Ƙaramin mugunta yake shirin aikatawa. A sanyaye sharaf Akan bed ɗin ta buɗe idanunta tana kallon sa, shi ma kallonta yake yana jin kamar zai haɗiye ta. Sumbata ya ɗora mata akan lips ɗinta. A cikin gigin baccin ta ƙara limshe ido ta lafe jikin shi ya riƙe. Jikin shi ya riƙe abinsa a hannun ya shiga tura ciki ciki yana yin zautuwa babu ɗaga ƙafa. Sanda ya kukkutsa da ta amshe shi duka kafin ya fara bugawa. Wani irin daɗin azaba ta dinga ji a cikinta wanda bata taɓa jin irinsa ba a rayuwarta, don raɗaɗin shi ya ratsa ta fiye da fahimtar brain ɗinta. Shock ya dinga ji a jikinsa with each push, yana ji kamar ana zare ruhinsa daga jikinsa. Ga wani uban zaƙi da take masa, sai yake ji duk jikin shi na rawa. To, masu sauraro, duka ina ga bari in dakata a nan sai idan Allah ya kai mu. Amma kamin in ban kwana da ku, ina mai baku haƙuri saboda a wannan karatun akwai hayaniya sosai fiye da yanda kuke ji a da. Ya faru ne saboda kun dai san muna cikin hidimar sallah, kuma sana makota da yan uwa da abokan arziki kowa yana ziyartar yan uwansa. Don haka mutane da dama suna shigowa suna fita, kuma makota ma suna nasu hayaniya. Da haka sai kun yi haƙuri da irin yadda kuka ji. Ni Maman Hanifa nike muku ban kwana, sai bisalam.